Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM. Za mu tafi daga Kano State, Nigeria. Akwai wani key update game da case tsakanin Barrister Hashim da kuma Baba Impossible. Barrister Hashim, wannan lawyer nan wanda yake yana support Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ko mu ce yana support a wato abinda wurin shi shine gaskiya, ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar bai zage ma'aiki ba, kuma wato an build case nan da wani niyya ne da wani kuma agenda. To ya samu wani matsala tsakanin shi da wannan commissioner nan har magana ya je daga court. Amma akwai wani key update yanzu nan, big time update on Kibla FM. Awesome, duk inda kuke sauraron mu, muna ce muku welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan ya shigo to Kibla FM, breaking wato event ne kuma, Barrister Hussein Hashim, court daga Kano State ta ba shi bail, ta ba shi bail. In kun tuna, an kama shi, aka je aka kulle shi a bayan wato kwamishinan addinai, wato Dr. Muhammad Tahar Baba Impossible ya kai kara, ya ce wai shi Barrister Hashim ya zage shi, ya bata mishi kuma suna. Ta wannan zagin da ya ce ya zage shi, shi ya kai maganan court. Shi Barrister Hashim kuma ya kai kara, ya nuna cewa kuma shi Baba Impossible shi kuma ya bata mishi suna, amma shi aka kama shi Barrister Hashim nan. Shi sa ana duba yadda case in zai play out. Amma currently Barrister Hashim ya koma da iyalin shi, suna zaune gida, an ba shi bail. Lauyoyin shi kuma da suka tafi wato kotun nan su yi magana with the members of the press bayan an ba shi wannan bail da sun yi magana to the members of the media. Mu je mu saurara maganan da suka yi, sannan mu fahimci wato wanga key event da abubuwan da ke faruwa. Shi sa duk da kuke saurara mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mu ji maganan lauyoyin nan da suka yi kaɗan bayan an fito da shi, an ba shi kuma bail.
Wanda ake kara, watakila a iya cewa za su bi sharaɗin da ta sa.
To, alhamdulillah, kamar da yadda kai bayani, kotu ta anshi roƙon da muka yi a zama na baya, kuma ta ba da shi beli a kan sharadi mutane biyu da za su ba da lamani na sakansa. Ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ya zama ɗaya daga cikin abokan aikinsa wanda yake da rajista da wato sashi na ƙungiyar lauyoyi na Kano. Ma'ana, idan wanda yake tare da branch ne na Uncle ko na Kano branch, to ɗayansu zai zo ya sa hannu a matsayin wanda za su ba da lamani. Wannan shine abin da kotu ta bayar.
A fahimtar ka ta shari'a, ko a iya cewar me ya hana wancan ɓangaren halartar gaban kotu?
To, alhamdulillah, duk da yake ba mu da ilimin gaibu, amma duk dai an tattara wancan zaman aka yi na baya, kuma duk kun ga muhawarar da aka yi. To dama da zuwan da rashin zuwan su duk ɗaya ne. Kotu ce take da fahimtar abin da ta gani nazari, kuma shi za ta ba da, kuma shi ta bayar yanzu. Kuma alhamdulillah, abin da ya bayyana shine a ɓangaren shi wanda ake tuhuma ya yi nasara, an ba da belinsa. Alhamdulillah, muna godiya ga Yanzu an ɗaga zuwa 19, 29 ga watan Disamba wannan shekarar da muke ciki, insha Allah, Allah kai rai da lafiya.
Zuwa yaushe za a ci gaba? Wai alhamdulillah, barista, a ce me zai hana a zauna a samu sasanci tsakanin wanda yake kara da cewar an yi rubutu kamar bata masa suna?
To, duk da yake kaga abu ne da yake gaban kotu, ba zan so na yi magana a kai ba. Sulhu alheri ne, kuma duk inda kaga abu ya taho irin wannan, mutum ne yake cewa an saba masa, shi ma wanda ake tuhuman ya ce shi ma an saba masa. To idan ɓangaren da suka nemi su jawo wuya su kawo shi kotu domin a tsare shi a yi abubuwan da aka yi, idan su ba su nemi a yi sulhu ba, shi wanda yake hannu shine zai nemi a yi sulhu? To kaga magana, wannan magana ne wanda yake idan an kalli da idon basira, to bai dace ma a ce an kai wannan gabar ba. Maganganu ne da kowa yake cewa wannan ya ce an yi, wannan ya ce a yi, kuma kowa yana da haƙƙin ya bi haƙƙinsa, yana da damar ya bi, kuma ina tunanin wannan shine abin da yake faruwa. So in sun nemi sulhu gare shi, na tabbata ba zai
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Cikin lauyoyin wato Barrister Hashim kenan da suke magana da media bayan sun fito court An granting shi bail, ya kuma koma gida. Yanzu nan yana tare da family members shi. Kuma shi wannan Barrister Hashim ba wai kaman supporting Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba ne. Mutum ne da yake ya yi nazarin shanin duka, ya gan wato wasu abubuwan da yake bai add up, wani abu ne da yake kamar an kulla ne for wani purpose. Ya yi magana da dama, cikin maganan nan kuma ya single out wasu mutane, ko ce ya reference wasu mutane. Wasu lokacin kuma yana magana ne indirectly. A shi wasu suka ce wai yana habaici ne, shi su ce da su yake. To, cikin wannan mutanen da suka ce wai ya faɗa sunansu, ya ce sun yi kaza, sun yi kaza, su ne Dr. Muhammad Tahar Baba Impossible. Shi ya kai kara, aka je aka kama shi Barrister Hashim, aka je aka kulle shi. To wannan case in nan kuma yana nan pending. Kamar yadda lawyer shi ya faɗi, sun koma court on the 29th, ina ce, of this month. Sun koma wato court a je a ci maganar na. Sun koma court a je a ci maganar na, which is muna magana within the next 14 days kenan or so. Sun koma a je a deal with the case. Shi yasa wannan case nan ya kuma back to court. Ina ce kuma na Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya tafi 23rd. After that, an zo 6 days after, shi Barrister Hashim, wanda yake independent lawyer ne, da yake yayi nazarin shi, ya express kan shi game da wannan case in ga. Amma dai Baba Impossible ya ce a'a, wai ya taba shi, wai ya taba shi. Shi sa shi kuma ya kai shi wurin yan sanda, ya je taba shi, ya kai shi court, aka je aka taba kuma Barrister Hashim, aka kama shi. Amma Barrister Hashim shi kuma yana da case against shi Baba Impossible, domin Baba Impossible ko ya wani maganganu wanda yake Barrister Hashim ya ce wai ya gaya ma mutane kamar shi ba lawyer ba ne, alhali shi kuwa lawyer ne, an san shi, abokanan aikin shi suna nan tare da shi daga kotun nan. Amma cikin wani magana da Baba Impossible yi, shi ba da wani impression kamar bai qualify ba, ba lawyer ba ne. Nan shi ma kai kara, ya ce ya bashi, ya bata mishi suna. To, akwai wanda suka yi magana, suka tambaye shi lawyer Barrister Hashim, suka ce wai akwai any way da yake za su zo su yi sulhu. Shi yana gwada kamar shi wannan ba shi ya kai karan aka kama shi kan shi ba, wanda ya kai karan nan su suke su kawo wannan abin. Kuma akwai possibility in sun zo da wannan shawarar, na ce both sides sun su work something out. At the end of the day, ana son wato abin adalci ake nema, gaskiya da adalci shi ake so, ba wai a sa juna kunya ko a score wani point ba. A'a, in mutum kana fada gaskiya, ya kamata baka dama ka faɗi gaskiya, abinda ka believe in. In kai kuma ka ce ba haka nan ba ne, respond da wani evidence. Amma kame kame domin a shut mutane up nan, wasu suka ce wai ba good approach ba ne, wai ba good approach ba ne. Qibla FM kuke sauraron mu, mun keep ku updated kan wannan wato developing story ne da yake yana fitowa, abubuwa na fitowa. Kuma mutanen da aka sa su suka bashi bail, akwai manya-manya abokan aikin shi ciki, duka suna da confidence kaman at the end of the day Barrister Hussein Hashim ya win case nan hands down. Amma yanzu sun win the first step, shine su samu shi bail. Sun samu wannan bail nan, suna fata going forward sun win case nan. Kuma muna wishing shi good luck, muna wishing shi good luck, domin yana da so much to say, amma wannan case ya kaman ya hold shi back a little bit. Kamar da na fada, Qibla FM mun keep ku posted and update. Until the next one, suna na Fuad Umar, and I hope you have a good day, good morning, good night. Na ce muku salam.